Sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da wayewar gari, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Duniyar Mu a Yau da ni Hadizatu Isa zan gabatar da wannan shirin tare da abokanan aiki na Abdulaziz Garba da kuma Yaya Barista. Kamar yadda kuka sani, shirin Duniyar Mu a Yau na ɗauke da ɓangarori ne guda uku. Na farko, za mu kawo muku labarin da muka tashi da shi ɗaya bayan ɗaya, sa'annan za mu je mu duba batun da za mu tattauna a kai, sai kuma daga ƙarshe za mu kawo muku sirrin gida, sa'annan mu ba ku damar tofa albarkacin bakin ku wajen aiko mana da naku ra'ayoyi ta hanyar lambobinmu na WhatsApp da kuma shashinmu na Facebook, wanda za ku kasance tare da mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin ƙasashen Afirka da duniya ga baki ɗaya. Barkanmu da wayewar gari. A yanzu zan fara gabatar da abokanan aiki na tare da faɗa mini labarin da suka wayi gari da shi a wannan safiyar. A hannun dama na akwai Abdulaziz Garba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Madalla, wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadizatu Isa, muna fatan waye gari lafiya. Barkamu da safiyar yau tare da Alhaji Yayi Barista. Muna fatan waye gari lafiya. Masu kallon, muna muku fata alheri, muna fata kowa da kowa ya waye gari lafiya. Zai tsokaci ne akan wato al'amari na ƙasar Ukraine, Volodymyr Zelensky, wanda a halin yanzu kika duba musamman yaƙin da yake ci gaba da kunno kai tsakanin wannan ƙasar tasa da kuma wato ainihin ƙasar Rasha, wanda yana duk iya iyawa kamar yadda wato duniya ta sani na ganin cewa ya samu tallafi koko ya ga an kawo ƙarshen wannan yaƙi. To a halin yanzu akwai wasu wanda wato ainihin suke sun daɗe suna zagon ƙasa ga wannan gwamnatin nasa, wanda in kika duba tun tsawon shekara da shekaru suna aiki tare da Volodymyr Zelensky, amma halin yanzu ya wato yi kira da su ajiye takardar murabus ɗinsu. Akwai ministar makamashi, akwai kuma ministan shari'a, wanda yanzu haka ministar ita makamashin ta riga ta gabatar da takardarta na murabus, yayin da shi kuma ministan shari'a a yanzu wato an dakatar da shi kwata-kwata ga dukkanin ayyuka. Sannan kuma Volodymyr Zelensky ma ya yi kira ga prime minister sa akan da ta yi duk iya iyawa, ta yi duk iya ƙoƙari na ganin cewa waɗannan dai jami'an gwamnatinsa guda biyu ba su wato ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum ba. To halin yanzu dai ba sa nan a cikin wannan ƙasa saboda ba sa wato ainihin gudanar da ayyukansu kamar yadda wato ainihin ya umarci da aiwatar ga hakan. Sannan kuma ana tuhumar su ne da cin hanci da karɓan rashawa wanda ya kai miliyan 100, dala miliyan 100 a wannan ƙasa ta Ukraine. To idan ka duba, Hadizatu Isa, abu ne da yawanci ƙasashe na fuskantar wannan ƙalubale, domin gaskiya Volodymyr Zelensky, ko in ce ƙasar Ukraine, tana iya ƙoƙari na ganin cewa ta samu tallafi musamman ɓangaren kuɗaɗe domin wato ainihin ala misali sayan makamai ko abin da zai taimaka musu wajen ci gaba da yaƙi da ƙasar Rasha. To amma kuma akwai waɗanda sun daɗe suna yi wa gwamnatinsa zagon ƙasa. To a yanzu haka ya gano waɗannan kuma ya dakatar da su, kuma muna fatan wannan dakatar da sun da ya yi ka iya haifar da ɗa mai ido, kuma zai iya wato ainihin ya samu tallafi 100% kamar yadda yake hasashe ko yake kira ko da yaushe ga wasu ƙasashen duniya waɗanda za su kawo mishi wato gudunmawa domin ci gaba da fuskantar yaƙin da yake a halin yanzu da ƙasar Rasha. Sannan kuma zai yiwu da zai yiwu alal misali ya ci gaba da ƙoƙari na ganin ya zama mamba ga ƙungiyar Tarayyar Turai wacce take da mambobi 27 a halin yanzu idan ka duba, domin yana duk iya ƙoƙari tun tsawon shekara da shekaru bai samu dama ba. To amma idan ya samu dama a halin yanzu ya zama mamba a ƙungiyar Tarayyar Turai, to shakka babu zai iya ya samu biyan buƙata, kuma ita ma wannan Tarayyar Turai za ta taimaka mishi wajen cin hanci, wajen yakar cin hanci da karɓar rashawa a cikin wannan ƙasar tasa. To muna fatan dai Allah Ubangiji dai zai iya kuma ƙoƙari na ganin cewa an samu waɗanda za su maye gurbin waɗannan jami'an na gwamnati, da ministar shari'a da ministar wato makamashi da shi ministan shari'a, domin ganin cewa ya ci gaba da gudanar da harkokinsa na yau da kullum a cikin wannan ƙasa ta ainihin Ukraine. Wannan a taƙaice abin da na waye gari da shi kenan. Wala Allah nan zuwa gaba akwai kuma ƙarin hasken da za a yi domin maye gurbin su za a yi, watakila waɗanda za a kawo zai yiwu waɗanda suka san aikin su ne, kuma waɗanda za su yi riƙon amana ne, duk iya ƙoƙari na ganin cewa sun samu wato an samu biyan buƙata, an samu kuma kuɗaɗe ta yadda za a wato ainihin bunƙasa tattalin arzikin wannan ƙasa, ko kuɗaɗen da za su wato cike baitulmalin gwamnatin wannan ƙasa ta Ukraine domin ci gaba da wato ainihin gudanar da harkokinsu na yau da kullum.
Ko ma yaƙi da wannan wato ainihin ƙasa ta Rasha. Wannan da shi na waye gari a daidai wannan lokaci.
Madalla Abdulaziz Garba, ƙasar Ukraine ne a koda yaushe dai tana fuskantar matsaloli da dama tun bayan da ta tsunduma cikin yaƙi tsakaninta da ƙasar Rasha. To da fatan dai za su nitsu wajen ganin yadda za a yi kamar yadda ka faɗa na bunƙasa tattalin arziki, saboda cin hanci da karɓar rashawa na ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo koma baya a ƙasa. Sai Yaya Barista, barka da wannan safiyar, barka da wannan lokaci.
To, madalla Hadizatu Isa, masu kallo da sauraro a duk inda suke muna gaishe su da kasancewa tare da mu da suke yi. To, a kan bayanin da muka tattauna jiya na matsalan da ta faru a birnin tarayya Abuja, wanda ya ɗauki hankalin 'yan Najeriya da kuma wajen Najeriya, duba ganin cewar an san wane ne Nyesom Wike, ministan Abuja, tsohon gwamnan Rivers, kuma ainihin wato da matashin yaro ɗan shekara 30 da wani abu, matashin soja Ahmad Yarima, wanda yake a halin yanzu ministocin tsaro Bello Matawalle da kuma Badaru Abubakar sun fito sun ba ainihin wato shi Wike laifi, kuma sun goyi bayan matashin soja, wanda ainihin wato kuma ministan tsaro sun ɗauki alkawarin kare duk wani soja, duk wani jami'in tsaro da ya aiki a bisa gaskiya da bin doka da ka'ida. Sun ce sojan nan ya yi aiki a bisa doka da ka'ida ne, shi yasa ainihin wato za su kare mutuncinsa. Haka zalika suka ce ainihin Ademiren Suleiman Gambo, wanda ainihin shine mai fili, tsohon janar na soja, ya kamata a ce shi ya kasance cewar Wike ya neme shi ya je ya gana da shi. Bello Matawalle ya ce da ya ga bidiyon ya kira Nyesom Wike, kuma ya ce ya gaya mashi cewar yana sane da maganan din, kuma ya gaya mashi cewar kada ya je wajen, a zauna a ofis ko a teburi a ga yadda za a yi a duba takardun wannan fili. To sai ya kasance cewa ya ɗauki tawagan sai ya tafi. Masana shari'a da masana tsaro sun yi Allah wadai da abun da ya faru, duba ganin cewar yadda ya kwashi jami'an tsaro na 'yan sanda da DSS, 'yan sandan ciki, da makamai da bindigogi, nan kuma an jibge sojoji da bindigogi. Aka ce a yanda suka ce fara ture-ture, suka fara zage-zage tsakanin su, in ba don duka ɓangarorin sun kai zuciya nesa ba, da sun buɗe wuta tsakaninsu. To wannan kuma zai zamanto cewar wani zai zamanto wani abu daban da zai faru a Najeriya. To a hali yanzu haka dai ministocin tsaron da ainihin yanzu shugaban ƙasa kawai ake jira ya aji nashi ra'ayin, aji abun da zai faɗa kan abun da ya faru nan, domin manyan masana tsaro da lauyoyi suna ta magana, kuma sun ce wannan matashi ya yi a bisa doka da ka'ida, domin shi ɗan sanda kuma shi dama an san shi wato da bin doka da bin ka'ida da kuma yin ainihin wato bin umarnin manya, shi Ahmed Yarima. To aka ce wannan ba sabon shi bane, sabon shi ne wannan bin doka da bin ka'ida. Idan mai gidansa ya sa shi abu, to ko kai wane ne baka isa ka keta wannan wajen din ba. To shi yasa nuna ma Wike, kuma aka ce Wike a matsayinsa na babban mutum bai kamata ya ja da yaro haka ba, kuma bai kamata ya zazzage shi ba. Ya ci mutuncin uniform, ya ci mutuncin Nigeria Army, ya ci mutuncin shugaban kasa, domin yana cikin uniform ɗinsa ya ci mutuncinsa haka. To a hali yanzu haka kuma ana kira ga ainihin wato Nyesom Wike da ya fito ya nemi afuwan Nigeria Army akan abun da ya amma an yaba ma yaron da ya kafa kafa wajen maida mashi martani a bisa ladabi da kuma girmama shi a ainihin wato a matsayinsa na wanda ya haife shi. Aka ce ya kamata a ce a matsayinsa na uba ne a wajen wannan yaron, to bai kamata ba ya yi irin wannan sa'insa da shi a matsayinsa shi Wike kuma da ya san zai iya taka uban kowa, ya kori su Atiku, ya kori kowa a PDP, zai iya yin abun da ya ga dama, sai ga ƙaramin yaro ya zo ya zana mashi jan baki a goshi. To yanzu haka dai za mu jira mu ga a ƙarshe dai abun da shugaban ƙasa zai faɗa a kai.
Madalla Barista Yaya. AM Yarima dai ya taka rawar gani wajen gudanar da aikin nasa a yayin da aka samu hatsaniya tsakanin shi da shi ministan tarayya na Abuja kenan, wanda a cikin wannan makon ya janyo cece kuce. Hakan ya sa shi AM Yarima ya samu farin jini ga al'ummar Najeriya.
Wanda ya zama tauraro an
Yawa, to kamar da ka faɗa, muna jiran dai daga bakin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu wani mataki zai ɗauka game da wannan Cacan bakin da aka fuskanta tsakanin waɗannan mutanen guda biyu. Sai kuma labarin da na wayi gari a wannan safiyar, Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da wasu alƙaluma inda take cewa mutane 42 ne, wato 'yan bakin haure, suka ɓace, wanda a yanzu ake kyautata zaton cewa sun rasa rayukansu, inda suka tashi daga Tripoli a cikin makon da ya gabata, wanda ruwa mai ƙarfi ne ya lalata wannan injin shi jirgin ruwan da suka shiga na roba, ya kai ga ya kifar da wato wannan jirgin ruwan ɗin. Akwai maza 47 a cikin wannan jirgin ɗin, inda mata kuma guda uku, yanda ake cewa 'yan asalin Nigeria da Sudan da kuma Kamaru su ne a cikin wannan jirgin ɗin, inda ake kyautata zaton cewa 42 sun mutu. To, yadda muka samu labari a wannan rafi na Baharum, a cikin wannan shekarar sama da mutane 1,000 ne suka rasa rayukansu a yayin tsallakawa na zuwa ƙasashen Turai ko kuma ƙasashen da za su iya samun ci gaba na rayuwarsu na yau da kullum. Wannan yana nuna cewa har ila yau dai ana fuskantar wato mace-macen matasa a teku domin ganin yadda za su yi su tsallaka zuwa ƙasashen Turai domin samun ingantacciyar rayuwa. Wannan yana nufin cewa gwamnatocin ƙasashen nahiyar Afirka kenan sun gaza wajen baiwa matasa ayyukan yi kamar yadda suke buƙata. To, ya kamata a ce a yi gaggawan kawo ƙarshen wannan al'amarin a nahiyar Afirka domin ba su ayyukan yi da kuma shawartar su da kuma sanin yadda za a yi a kawo ƙarshen wannan tafiye-tafiye na bakin haure waɗanda suke tsallakawa na zuwa wasu ƙasashen ƙetare domin samun ingantacciyar rayuwa. Masu kallo da sauraron mu, ƙarshen labarin da muka wayi gari a wannan safiyar kenan, kamar yadda muka yi muku alkawari. A yanzu za mu shiga batun da za mu tattauna kai tsaye a cikin wannan zauren namu na Duniyar Mu a Yau daga can Jamhuriyar Gabon, inda a cikin wannan mako ne, ko in ce a jiya Laraba, aka yanke hukunci ɗaurin shekaru 20 ga tsohuwar mata, ko in ce tsohuwar First Lady na Jamhuriyar Gabon, ita Sylvia Bongo kenan, da ɗanta Noureddin Bongo, wanda kotun hukunta manyan laifuka na musamman na birnin Libreville ne suka yanke wannan hukunci ɗin tare da biyan su da kuɗin tara, yadda za su biya kuɗin tara na miliyan 100 na franc CFA, inda ake zargin su da abubuwa da dama, ciki akwai wato rubda ciki da kuɗin al'umma, cin hanci da karɓar rashawa, da kuma amfani da hannun shugaban ƙasa na jabu, da ƙungiyoyin haɗa ƙungiyoyin miyagun mutane da kuma sauransu, wanda wannan kotun ta yanke hukuncin ba tare da halartar Sylvia Bongo da kuma ɗanta Noureddin Bongo ba, wanda shi kanshi Noureddin Bongo zai biya biliyan 1 da kuma 200 na franc CFA, duba da yadda ya amfani da matsayin mahaifinsa na shugaban ƙasa a lokacin da ya fara jinya na cutar AVC na mutuwar ɓangaren jiki ɗaya, wanda ya amfani da wato wannan matsayin na mahaifinsa na jagorantar ƙasar nan ne aka yi zargin sa da rubda ciki da kuɗaɗen al'umma. Amma daga baya shi Noureddin ɗin ya musanta wannan zargin sa ɗin da ake yi. A yanzu dai suna can ƙasar Ingila, shi da mahaifiyarsa, wanda tun lokacin da aka yi juyin mulki a ranar 30 ga watan Agusta shekara ta 2023, bayan gashi Oligui Nguema wanda ya hamɓarar da mahaifinsu ya kulle su har tsawon watanni 20, bayan daga baya ya ba su umarnin tsallakawa zuwa ƙasar Ingila domin neman lafiyar jikin mahaifin shi, wato Ali Bongo Ondimba, wanda a halin yanzu har ila yau dai suna wannan ƙasar ɗin. An yanke wannan hukunci ɗin yadda aka kwashe kwanaki 3 ana shari'a ba tare da sun halarci wannan kotu ɗin ba. A hakan ne lauyoyin waɗannan mutanen guda biyu suka yi tir da irin wannan yanke hukuncin da aka yi. To, wannan labarin za mu tattauna a kai. Kamar yadda kuka sani, Ali Bongo Ondimba ya kasance tsohon shugaban ƙasar Gabon wanda ya kwashe shekaru 13 da watanni 3 yana jagorantar ƙasar ɗin, wanda daga baya Brice Oligui Nguema ya hamɓarar da shi, wanda a halin yanzu shine yake jagorantar ƙasar Gabon. Ya kuke ganin wannan hukuncin da aka yanke wa Sylvia Bongo da kuma ɗanta Noureddin Bongo, yanayin da kuma ake buƙata su biya kuɗi mafi yawa kamar yadda aka yi zargin su da rubda ciki da kuɗaɗen al'umma? Da wannan batun da za mu tattauna a kai, masu kallo da sauraron mu, muna buƙatar ra'ayoyinku a wannan shirin namu na Duniyar Mu a Yau wajen aiko mana da saƙonninku, ko in ce sautuka, a shafinmu na Facebook da kuma shafinmu na WhatsApp. Kafin nan dai za mu fara tattaunawa a tsakaninmu abokanan aiki kafin mu zo gare ku. Barista Yaya.
Hukuncin da aka yanke ma Sylvia Bongo da Noureddin Bongo, wato ɗanta kenan, har na tsawon shekaru 20 a gidan yari. Ya kake ganin wannan hukuncin da aka yanke ba tare da sun halarci wannan kotun ba da ya gudana a can Jamhuriyar Gabon, kuma ya wuce kai tsaye a tashar ƙasa?
To, da farko dai a ƙa'idojin, ko a ce a ƙa'idan shari'unmu da muke gudanarwa a ƙasashenmu a Afirka, mafi akasari shari'u sun kasu kashi daban-daban. Idan aka yi maganar dokokin ƙasa, akwai inda ƙasashenmu suka yi bai ɗaya, wato suna amfani da irin tsari na doka guda ɗaya, musamman a ƙasashenmu a Afirka, kusan ma duk duniya. Irin wannan doka, wace doka ce? Gudanar da shari'a ba tare da halattan wanda ake tuhuma ba a gaban alkali. Dokokin ƙasashenmu da dama sun amince da wannan tsarin, duba ganin cewar idan ba amince ba, zai iya yiwuwa wanda ake shari'a da shi a ce ba shi da lafiya, yana gadon asibiti, ko a cikin ƙasar ko a wajen ƙasar, kuma ya zamanto dole doka ta ƙayyade cewar dole ne za a yanke wannan hukunci ko kuma za a gudanar da wannan shari'a a rana kaza ga watan kaza. To ya kasance cewar in aka samu matsala na zuwan shi da wuri ko kuma ainihin ba shi da lafiya, to ya za a yi ainihin kuma ya zama dole a yi wannan shari'a ne? To sai aka amince da ainihin wato mutum ko baya nan, a bayan idonsa za a iya yin shari'a, amma menene, dole ne za a buƙaci cewar za a buƙaci wakilcin lauyansa. Ko shi bai kasance a wajen wannan shari'an ba, idan akwai wakilcin lauyansa, shikenan magana ta ƙare, tankam tankam tankar yana nan a cikin wannan kotun ɗin. Haka zalika akwai ƙasashen da ainihin wato suke gudanar da shari'u na irin wa'annan manyan laifuffuka, domin manyan laifuffuka, musamman laifukan da suka shafi wanda ICC za ta shiga ciki, ko kuma aka ce human rights misali za ta shiga ciki, ko kuma tsarin ainihin wato kotunan ƙasa, ainihin ita musamman ƙasar Gabon. Idan aka ce maku cewar lokacin da aka hamɓarar da gwamnatinsu, ai daga baya, ai an daɗe ana riƙe da su, daga baya ainihin wato aka ba su umarnin fita, ainihin wato su tafi neman magani. Ina ganin ban manta ba, shi kansa Ali Bongo ba ya koma gidansa da aka ce yana da shi a ƙasar Morocco ne ko? In ban manta ba, suka koma, ya koma can.
Daga can daga baya ne nake ga suka ƙetara ƙasar waje.
Yawa, daga Morocco suka tafi Turai, suka tafi Ingila ba. To a ƙa'ida yanzu dole ne idan ya kasance cewar ana tuhuman su, domin familin su sun yi kusan shekara 50 suna mulki a wannan ƙasa. To dole ne bayan da za wannan, shi wannan yaron an haife shi a cikin mulkin din. To kin ga dole ne ya kasance cewar a bincike su, gwamnati ta bincike su akan ainihin wato irin yadda suka gudanar da ƙasar tun da suka kusan samu 'yancin kai, kusan su ne suke mulki a ƙasar. Ya zama dole ne a yi wannan bincike. Kuma bayan wannan bincike, dole ne a 'yan ƙasa suna da haƙƙi, suna da 'yanci su san cewar me ya wuce. 'Yan ƙasa suna da haƙƙi kuma su san cewar wa'annan mutanen idan an same su da laifi, ya zamanto dole ya cewar a yanke masu hukuncin da ya dace da su. Hukunci ɗauri shekaru ko biyan tara ko kuma ainihin wato tsari na cin fursuna ainihin wato a shekaru, ko kuma a ce hukuncin kisan kai, wanda hukunci ne na kisa za a yanke. Akwai manyan hukunce-hukunce wa'anda suka samu, wanda ake kiransu da wato kamar wanda ake kira wato da criminal act. Criminal act nan wato zai kasance cewa wanda ya aikata wato babban laifi, babban laifi. To akwai manyan laifukan da ake ma masu manyan hukunci, kaman me zan ce, wato kamar hukuncin kisa, ko kuma hukuncin ɗaurin rai da rai, ko kuma hukuncin tara na manyan kuɗaɗe. Wa'annan manyan kuɗaɗen ɗin a bincike, an yi bincike cewar ana ganin cewar sun kwashi wa'annan kuɗaɗen ɗin. Wannan kuɗaɗen ɗin an gama bincike, an san cewar suna da wannan kuɗin ɗin, za su iya biyan wannan taron ɗin, an san suna da shi. To a ƙa'ida duk abin da ya shafi tsarin ƙasa, kowace ƙasa a ƙasashenmu a Afirka, Kowace ƙasa da irin sassaucinta. Akwai alfarman da za a yi saboda menene? Saboda sun bauta ma ƙasa. Akwai alfarman da za a yi masu na ƙarƙashin cewar sun bauta ma ƙasansu. To ko da ce an kama su da laifi, to akwai alfarman da za a yi masu na sassauci, ainihin wato na sassauci a wajen yanke masu hukunci. To ni a nawa ganin, wannan hukuncin da aka yanke na shekaru kusan 20 a fursuna da kuma biyan wannan makudan kuɗaɗe, wannan zan iya cewa wannan hukuncin wato ya yi daidai. Kin gane ba? Wannan hukuncin ya yi daidai domin shekarun za a iya cewa wannan ya zama to tsaka-tsakiya ne. In a wasu ƙasashe ne, misali irin ƙasan China, ƙasan Korea ta Arewa, irin misali har da ita kanta ma Rasha misali, da irin su Iran ko Saudiya, to da irin sunan da a matsayin su wannan hukuncin kisa ne, hukuncin kisa ne, kisa ne, hukuncin kisa ne za a yanke masu. Domin menene? Cin amanar ƙasa a wasu ƙasashen hukuncin kisa ne. Kamar yadda na faɗa, kamar Iran misali da Saudiya. Saudiya kwanan nan ta yanke ma wasu mutane guda biyu hukuncin kisa, ta aiwatar da hukunci ma, ta zartar da hukuncin kisan din bisa zargin su da harkan ta'addanci. Domin menene? Cin amanan ƙasa ne. Koriya ta Arewa da irin su China, duk inda aka kama ainihin wato ko wanda ya ci amanan ƙasa, to hukuncinsa kisa ne. To kin ga sabanin mu a Afirka kenan, babu ƙasan da take ayyana sake zartar da hukuncin kisa a Afirka, ni kan ban santa ba. Kuma bayan haka, mafi akasari hukunci a ƙasashen mu yayi, kotunan mu a ƙasashen mu yayi, wato yayi, yana da rauni, yana da rauni, suna da kasawa wajen bambanta ɗan bowa da ɗan mora. Me ake kira da inji Hausa, mafi akasari wanda ake yanke ma manyan shari'u, mafi akasari wa'anda ba su aikata wani laifin, wa'anda ba su aikata wani laifin a zo a gani ba, ƙananan laifuka su ne ake yanka masu, ake kuma yanke masu manyan hukunci. Kuma a ƙa'ida a shari'a, a ƙa'ida a kotunan mu, bai kamata ba a ya kasance cewar irin wa'annan, idan aka ce an samu irin ƙwararren lauyan da ya san shari'a, ya san doka, zai iya kwatan masa haƙƙinsa a irin wannan shari'un ɗin. Domin mafi akasari kowane laifi yana da matsayinsa, yana da irin hukuncinsa. Yawa, kowane irin laifi yana da hukuncin da ya kamata a yi mashi a tsarin dokan wannan ƙasan, duk ƙasashen mu 54 a Afirka. Yanzu mafi akasari wanda ake yanke ma hukuncin manyan hukunci, wanda ba su aikata hukuncin bai dace da laifin da suke aikatawa ba. Manyan mutanenmu a ƙasashenmu da ake yanke masu hukunci, mafi akasari hukuncin da ake yanke masu, wato bai kai hukuncin da ake ce masu, da ake yanke masu bai kai ƙarfin laifin da suka aikata ba. Ya kamata a ce wannan hukunci ya fi haka. Kin gane ba? Ya fi irin ainihin wato laifin da suka aikata, musamman aka ce maki cin amanan ƙasa ne a ƙasashen mu a Afirka. Kin gane? To amma zan iya cewa kotunan ƙasa ta Gabon sun yi ƙoƙari, lauyoyi kuma, musamman lauyoyin gwamnati, sun yi ƙoƙari wajen fahimtar da alƙalai ainihin wato irin manyan laifukan da suka yi. Sun yi ƙoƙari wajen gamsar da alƙalai. Haka zalika lauyoyin waɗanda ake tuhuma su kansu sun yi ƙoƙari wajen gudanar da aikinsu wajen kare ainihin wato wa'anda suke tuhuma. Kuma ya zama dole ne, ya zama ƙa'ida, idan ana tuhuman ka ya zama dole ne, doka ta bada dama, kai ne mai laifin amma doka ta baka dama ka ɗauki lauya. Kuma shi kansa lauyan ya san cewar kana da laifi, sun san ƙa'ida, sun san cewar kai ɗin ne kake da laifi, amma dole saboda bin ƙa'ida na dokan ƙasa dole ne ya kasance cewar kana da lauya. Shi yasa a kotunan mu yau idan mutum ya je kotu, aka kai mutum shari'a, za ki ga yawanci kotunan mu za ki ga akwai safaya, kamar a ce safaya taya, akwai safayan lauyoyi. Wasu kotuna za ki samu, wasu kotuna za ki samu wata kotun lauya guda biyu, wata kotun kuma za ki samu lauya guda uku. Mafi akasari su wa'annan lauyoyin za ki same su suna zama a ƙananan kujeru, ƙananan kujeru a gefen alkali ta hannun dama, gefen alkali ta hannun dama, mafi akasari ta hannun dama, wa'anda kuma ta inda wanda ake tuhuma yake tsayawa. Domin alkali zai tambaye ka ina lauyanka, in ka ce baka da lauya, Shin za ka iya kare kanka, ko kuma kana so gwamnati ta baka lauya, ko kuma za ka sayi lauya? Wa'annan lauyoyi guda uku nan, in kana buƙatan sayan lauya, to wa'annan lauyan za su tsaya maka, za ka iya sayan su a nan take su tsaya maka. In kuma a'a, ya zama dole baka da ikon sayan lauya, ya zama dole ne kana da yanci gwamnati ta baka lauya. Akwai lauyan gwamnati da zai tashi shi ya ɗauki ragama ya tsaya maka, wanda gwamnati take biyan sa albashi. Wannan a ƙa'ida duk ƙasashenmu mafi akasari muna da wannan dokokin ne. To kin ga kaman a Gabon, hukuncin da aka yanke, ni a nawa ganin, wato sun samu an yi masu hukunci mai sassauci saboda alfarmar ainihin sun shugabanci ƙasa, sun bauta ma ƙasar Gabon.
Shekaru 20, kana ganin sassauci aka yi musu?
Alfarma.
Eh, an yi masu alfarma, an yi masu sassauci. Ina kwatanta maki, a wasu shari'un wasu ƙasashen din hukuncin kisa ne.
Kisa.
A wasu shari'un wasu ƙasashen din, kin gane, ko a nan Afirka ne, musamman idan kika duba kaman shari'an kaman irin wato ƙasar Ethiopia misali, idan kika ɗauki, ko ƙasar Habasha yawa, idan kika ɗauki misali ƙasar Misira ko kuma ƙasar Afirka ta Kudu misali, akwai ƙasashen mu Afirka wanda ko Ghana nan ma misali, akwai ƙasashen da misali hukuncin su yana da tsauri, ko a Afirkan din ma, kin gane ba, dokokin su, hukuncin su yana da tsauri akan wasu kan makamancin irin wa'annan laifuffukan ne, kin gane ba? Kuma kamar yadda na gaya maki, akwai alfarma, akwai sassauci, akwai alfarma, akwai sassauci, duba ga ganin cewar wane ne shi wanda ake yi mashi, wanda ake shari'a da shi din, shi wane ne, wani level, wani matsayi yake da shi a ƙasa, kin gane ba? To ana duba, dole alƙalai dole ne suna duba me zai iya zuwa ya je ya dawo, dole ne suna duba wannan abubuwan ɗin, kin gane? A ka'idan shari'un mu haka ne, kin gane ba? To shekara 20 da biyan biliyoyin kuɗin nan, ni a nawa gani an yi masu hukuncin daidai yadda ya dace da su, an yi masu sassauci. Saboda me? Kamar yadda na gaya maki, kuɗaɗen da aka ce su biya, wannan kuɗaɗen ai gwamnati ce take shari'a da su, kuma gwamnati ce ta yi masu shari'a, kin gane ba, ta shigar da ƙara. To akwai lauyoyin da ƙwararru ne wa'anda suka yi bincike da masanan economy, masanan tattalin arziki, wanda suka yi bincike asusun bankuna na su wa'annan mutanen din, asusun bankunan su na cikin ƙasa da kuma asusun bankunan su na ƙasashen waje. An tabbatar da cewar suna da wa'annan maƙudan kuɗaɗe a account ɗinsu, an tabbatar da suna da wa'annan kuɗin, kin gane ba? To sai kasance cewar kuma alfarman da aka yi, ai matarsa da ɗansa ne, ko ba haka ba? Eske har da shi ai ban da shi.
An ce ba shi baya ciki.
Baya
Ka san shi ne madugun 'yan adawa, watakila za a fara gama da
Na ce ba, na ce ba, ina zuwa, ina zuwa. Kin san ai shine me ake kira wato area, shine antenne, kin gane ba?
Faɗa ba madugu ban tafiya
Shine antenne, shine area. Wa aka tuhuma? Ba matarsa ba?
Matarsa da
ba ɗansa ba? A ƙarƙashin su yake suke? A ƙarƙashin wa suke?
Ƙarƙashin shi.
Ba shi ya haife su ba? Shi ya wannan matarsa ce, wannan kuma ɗansa ne.
Ka san an yi magana akan cewa akwai lokacin da Nurijin ya yi amfani da ciwon mahaifinsa, wannan lokacin din wato sai ya nuna shi yana jagorantar wannan ƙasar, shi yasa aka ce ana bin shi wato taron biliyan 1.200 na franc CFA da zai biya a wannan lokacin, domin an zarge shi da almundahana da
Bari in gaya maki, Hadiza, ba abun da zai abun da mahaifin shi bai sani ba, ba zai taɓa yiwa ba ne. Ko da ya yi abun da baban shi bai sani ba, makarrabansa, gwamnati ce fa, makarraban babansa dole za su sanar da shi cewar dole ga wane, ga abun da yake, ga ɗanka abun da yake.
Kuma sun dinga amfani da hannu ɗinsa na
Sayin ɗinsa ba, sayin ɗinsa ba abun da bai sani ba. Bari in gaya maki, wannan tsari ne na wanda ake kira na siyasan duniya, kin gane ba? Shugaban ƙasan Gabon nan na yanzu nan, wato yayi wato tsari ne iya wato iya wato iya wato Kin gane ba, iya siyasa ne, wato yayi tsari ne, kin gane ba?
Wato ya karance siyasa.
Tsarin da ya kawo cewar menene, sai ya fara, aka fara ta su, domin shi uban ana ga ba lafiya yake da shi ba, ba kaza ba, ba kaza ba, ba kaza ba, kin gane ba?
Wannan damar ɗin.
Yawa, to yanzu an bi tsari a hukunta su, kin gane ba? Ko da a ce misali su ba su mallaki wannan kuɗaɗen ba, ubansu yana da su.
Kin gane ba? Zai iya yiwa su an a bincike an san ba su da wannan kuɗaɗen, amma a bincike cewar hunda yanzu ba za a fara, ba za a ɗaure ko kuma ba a samu, ba a yi binciken uban ba. To yanzu an san uban yana da wannan kuɗaɗen, yanzu sai a yi amfani ta wancan, za a tatse kuɗin uban ta wancan ɓangaren ne. Wannan shine kawai, domin akwai salo daban-daban na hikimomi na alkalai da masu mulki ta yadda za ya kasance cewar an hukunta mutum, amma biyan biliyoyin kuɗaɗe da shekara 20 a gidan fursuna, wannan shine daidai. Wannan ka'ida ne, wannan kuma ya yi daidai, ya yi tsari ne mai kyau. Za su iya ce in suna da tsawon rai su fita, wanda ba hukuncin ɗauri rai da rai ba kuma ba hukuncin kisa ba ne.
Madalla, barista Yaya Abdulaziz Garba, kana ganin cewa za a mutunta wannan hukuncin da aka yanke wa Sylvia Bongo da ɗanta Noureddin Bongo, duba da yadda muka ga matsayinsu da kuma yanayin da aka yi wannan shari'ar ba tare da suna nan a wannan ƙasar ta Gabon ba? Kana ganin cewa waɗannan mutanen biyu za su kasance a gidan yari har tsawon shekaru 20? Domin mun ga makamancin haka a can ƙasar Faransa, inda shi tsohon shugaban ƙasar, shi Sarkozy, yadda aka yanke masa hukuncin shekaru 5 a gidan yari, amma bayan shekaru 20 da ya yi sai muka gansa kuma a waje, wanda ake cewa an bar shi ne, amma ba a bashi umarnin fita wannan ƙasar ɗin ba. To kana ganin cewa na Sylvia Bongo da kuma ɗanta za a mutunta wannan hukuncin da aka yanke musu a jiya a wannan mako?
Wannan ya zama ruwan dare a ƙasashen nahiyar Afirka. In kika duba, Hadizatu Isa, za yanke wa kowa hukunci, mutum zai laifi, laifin da ya kai kuma hukuncin da za a yanke mishi, za a yanke mishi hukuncin tsawon shekara da shekaru, in ma hukuncin kisa wanda lokaci guda za a ga cewa za a sako shi, wanda kuma mafi akasarin kotuna suna da wannan rashin mutunta wato hukunce hukunce. A jiya mun tattauna kusan makamanci haka, domin yawanci za a zana ka'idoji, kuma ita gwamnati ce take zana ka'idoji wanda kuma ya kamata a bi da ita gwamnatin da jami'anta da kuma wato al'ummar cikin ƙasa. To amma kuma mafi akasari ba mutunta waɗannan ka'idojin ne. Za a zo za a yi shari'a, kuma shari'a za a kwashe wani lokacin ma za a kwashe tsawon wata da watanni, shekara da shekaru, lokaci guda za a zo za a yanke hukunci, amma kuma hukuncin da ake yankewa shekaru aru aru za ga cewa baya kai waɗannan shekaru, sai a ji labarin wato ainihin an sako su. Zan ɗau misali da ƙasar tarayyar Najeriya. Kwanaki ina ga mun tattauna nan wacce aka yanke hukuncin kisa, in ban manta ba, wacce ta kashe wato ainihin mijinta, wacce lokaci guda aka yi mata afuwa ba tare da wato ainihin an yi la'akari da wato ɓangaren shi wannan mijin nata da sauransu ba. To kin ga abu ne da ya zama ruwan dare a ƙasashen na Afirka, kuma ba karo na farko ba ne ake fuskantar ire-iren wannan ƙalubale. Sannan kuma ga Sarkozy da kika kira. To idan ka duba, Hadizatu Isa, wannan ba karo na farko ba ne, inda a ƙasar Jamhuriyar Gabon ne, ba karo na farko ba ne da ake tuhuma wato ainihin jami'i na gwamnatin wannan ƙasa, domin kuwa shekarar 2020 ba za mu taɓa mantawa ba, akwai wato ainihin jami'in gwamnati wanda ɗan majalisa ne shi, wanda shi ma ya sace maƙudan kuɗaɗe, wanda yana ma yunkurin fita ma wannan ƙasa ta Gabon ne aka kama shi jami'an tsaro. Bayan an kama shi da jakukkunan kuɗaɗe irin su Ghana Must Go da sauransu, sai wato ainihin ya bayyana cewa kuɗaɗensa ne wanda yana aiki shekaru aru aru, kuma kuɗaɗensa ne na wato albashi, abubuwa makamantansu yake wato ainihin rabewa akan wannan. To idan ka duba yawancin abu ne da wato al'umma ko in ce wato jami'ai na gwamnati suke wato aiwatarwa, amma kuma idan aka zo aka ce za a yanke musu hukunci, sai ba a yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata. Idan ma ya zama na cewa an yanke musu hukuncin din, ba a yanke ba wa wato ainihin ba a mutunta wannan hukuncin da aka yanke, wanda kuma ba daidai ba ne. Yanzu idan ka duba shi wannan dan majalisa, 2020 da aka kama shi, dan ƙasar Gabon ne, ya yi kwashe tsawon shekara da shekaru ya yi aiki da mahaifin wato ainihin Ali Bongo Ondimba, Omar Bongo Ondimba, kuma ya yi aiki da shi Ali Bongo da aka hambarar. Kuma lokaci guda da aka kama shi bai daɗe a wato ainihin a tsare ba, lokaci guda aka zo aka wato ainihin yi belin ɗinsa, ya fito daga gidan yari. To waɗannan ma waɗanda aka kama, Noureddin Bongo da wato ainihin matar tsohon shugaban wato ƙasar Gabon Ali Bongo Ondimba, Sylvia Bongo, idan ka duba mu ba zai ba mu mamaki ba, domin mun san cewa za a kai wannan matsayi. Da wuya ne a haura a gangara, da ƙyar ne su kwashe waɗannan shekaru 20 da kotu ta yanke. Hakikanin gaskiya, ni zan fara jinjina wa kotun ƙasar Gabon, domin ta wannan ɓangare ta yi adalci da ta zauna ta yi wannan shari'a na kwanaki 2.
Duk da dai ba sa cikin wannan ƙasa, amma ta yi ƙoƙari na ganin cewa ta yanke wannan hukunci wanda ya kai wato tsawon shekaru 20 a gidan yari. Sannan kuma ga taron da za su biya na miliyan 100. Bayan miliyan 100 kuma shi Noureddin, kamar yadda labaru suke wato bayyana mana, zai biya kuma biliyan 1,200, wanda kuma a asusun wannan gwamnati ta wato Gabon zai biya akan wato kuɗaɗen da suka ɓaɓɓatar da sauransu. Lokacin da wato ainihin aka yi wannan juyin mulki, kowa da kowa ya sani, abu ne da gashi a zahiri, abu ne a bayyane, kuma duniya ta riga ta shaida, abu ne da wato ya fito fili, wanda wato an kama su da kuɗaɗe, wanda cikin gida aka shiga, wanda labaru sun karaɗe ko ina, Hadizatu Isa.
A yayin da aka hamɓarar
a lokacin da aka hamɓarar da mahaifinsu, lokacin kowa da kowa ya ga yadda waɗannan bidiyo suka karaɗe ko ina shafukan sada zumunta. Su ma waɗannan ai a cikin kuɗaɗe ba mafi akasarin su ga jami'an gwamnati, idan aka ce yau nan za a waye gari za a yi bincike, wallahi Hadizatu Isa, ba kya bi na bashi rantsuwa, idan aka ce za a yi bincike akan jami'an gwamnati a nan ƙasashen nahiyar Afirka, aka ce za a bi gida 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 na jami'an gwamnati, za a tarar da ire-iren waɗannan waɗanda suke da wannan laifi. Akwai ƙasashe waɗanda ba za mu ƙirga ba a nahiyar Afirka, waɗanda mafi akasarin su su ne suke ba wa shugaba wanda yake ci, wanda yake kan karagar mulki, waɗanda wato ainihin wanda duniya ta san cewa shi yake mulki, su suke ba shi dama, suke ba shi iko, kuma suke kira a koda yaushe da ya ci gaba da sanya takara, da ya ci gaba da wato ainihin ɗarewa akan mulki. Ba don kuma ba, sanin kanki ne, saboda sun san cewa akwai lokacin da za a zo a tume su, akwai lokacin da za a zo a ce za a yi bincike, kuma su za a iya a kulle su, kuma kullewa ne na kin karawa, kullewa ne kuma wato mai tsaurin gaske, shi kuma shugaba zai iya tsira. To mafi akasari nan Jamhuriyar Kamaru ba lalle ne sai na kira ba, kowa da kowa ya san halin da ake ciki. Yau nan idan aka ce za a waye gari ko a nan ƙasar, wallahi ba za mu ƙirga jami'ai waɗanda 'yan gwamnati ne, waɗanda suna aiki tsawon shekara da shekaru a wato ainihin gwamnati ƙarƙashin shugaba, kuma suna sace kuɗaɗe ba. Waɗannan waɗanda wato ainihin aka kama a ƙasar Gabon, waɗanda wato ainihin makusantan wato Ali Bongo Ondimba ne, kamar yadda labaru suka bayyana, amfani suka yi da rashin lafiyarsa. Kowa da kowa kuma ya shaida wannan tun 2018 Ali Bongo Ondimba ya yi fama da wato ainihin cuta na shanyewar jini, na bugun jini ko shanyewar jiki da sauransu, wanda lokaci guda shi kuma wato lokacin wasu ma na bayyana cewa baya cikin hayyacinsa, bai san ma abin da ake ciki ba. To babu yadda za a yi a ce, domin a koda yaushe idan ma ya zama da cewa ka wato ainihin kai wannan matsayi, ko matsayin minista ko matsayin wato shugaban kasa, akwai waɗanda ya kamata a ce ka ja su cikin jiki, waɗanda ka aminta da su, in ma ɓangaren iyali, in ma ɓangaren mukarrabanka waɗanda za ka yi aiki da su. Kin ga kusan idan baka samu wato biyan buƙata ta wannan ɓangare ba, ko baka samu waɗanda za su yi aiki da kai 100% ba cikin yarda da kuma amana, to dole za ka fuskanci cikas, dole za a samu wato ainihin rashin jituwa a cikin wannan al'amari. Kin ga Ali Bongo Ondimba, alal misali, da kamar wato ainihin waɗanda yake mulki da su ko mukarrabansa, da kamar mutane ne waɗanda suna wato mulki tsakani da Allah da Annabi, kuma sun riƙe shi tsakani da Allah da Annabi cikin gaskiya da kuma amana, bana tunani yau za wayi gari ko za yi zaman shari'a, za kuma tume su akan wato ainihin almundana da kuɗaɗen da suke, ko cin hanci da karɓar rashawa. Bana tunani za kai wannan matsayi. Idan ya zama cewa an kai wannan matsayi.
Lokacin da aka hamɓarar da shi Ali Bongo, aka soma shari'a, wannan lokacin ɗin ita matar tasa a wannan lokacin ta ce a janye mata sunar Bongo a wannan lokacin ɗin.
Wa wace?
Matarsa Sylvia Bongo.
Saboda ta san
A sannan ce aka gano cewa ashe tana zaune da shi ne ba domin son shi ba ne, saboda domin sunansa, matsayinsa kuma take nan da shi.
Madalla, mafi akasari ana fuskantar wannan, Hadizatu Isa. Yanzu idan ya zama da cewa ka zama wato babba, alal misali dan gwamnati ko wato jami'i na gwamnati ko minista ko shugaba, akwai ɓangaren da ya fi kamata ka mai da hankali. Uwa uba shine iyali. Idan yau ne ya zama da cewa alal misali Sylvia Bongo wato mace ce wacce ainihin tana da amana da kuma yarda, akwai wani abin din tuhuma ake tsakaninta da ɗanta na cikinta. Da kamar alal misali ta san, babu yadda za a ce ta san wato ɗanta na fitar da maƙudan kuɗaɗe, babu yadda za a ce ɗanta na fitar da maƙudan kuɗaɗe ba tare da ita ta sani ba. Haka zalika kuma babu yadda za a yi shi ma ɗan in ya zama cewa kuɗaɗe suna fita a cikin wato asusun gwamnatin mahaifinsa ba tare da ya sani ba, wai da suna wai za a yi masa jinya, za a yi wa mahaifinsa jinya da sauransu. To kin ga kusan haɗin baki ne. Yanzu idan aka ce za a zurfafa wannan shari'a, Hadizatu Isa, ba su biyu ba ne kadai. Wallahi in aka ce za a zurfafa shari'a, akwai waɗanda 'Yan asalin wannan dangi ne waɗanda su ma suna da hannu da shuni, suna da wato ainihin
Hannu a cikin
suna da hannu 100% a cikin wannan al'amari na wato karkatar da kuɗaɗe ko al'amari na cin hanci da karɓar rashawa a kan wato ainihin shari'ar da ake. Da ya zamana an yi hakan ko aka ce wai za su fa bincike, za gano ire-iren waɗannan mutane.
To ka san cewa a hali yanzu dai gwamnatin ƙasar ɗin ta shigar da ƙaran wasu mutane 10 makusantansu.
Yawwa.
Wanda nan gaba su ma
su ma za a yi musu shari'a, kuma ba mamaki su ma za su bi sau, za a yanke musu hukunci. To su Sylvia Bongo da Noureddin Bongo, sanda suka kwashe wasu 'yan watanni ko kamar yadda wato labari, watanni 20 tukunna a cikin wato ainihin ƙasar Gabon suna tsare, wanda watan Mayu ne ina ga aka sako su, kuma aka ba su dama ma ai musu sassauci, aka ba su dama su je ƙasashen waje ko London da sauransu domin wato ainihin jinya, abubuwa makamantansu.
watanni
Amma duk da ba su kasance, ba sa kasance, ba sa na cikin ƙasar, an yanke musu hukunci, kuma hukunci daidai da abin da suka aikata. Yanzu abin da ya fi cancanta menene, Hadizatu Isa? Mu dai muna fata za a mutunta, domin mun san so da dama yanzu ana yi ne watakila domin a bayyana wa duniya. Ni ina jinjina wa gwamnatin Janar Brice Clotaire Oligui Nguema, tana wato iya ƙoƙari idan ma ɓangaren wato biyan buƙata, domin tun da aka hamɓarar da Ali Bongo Ondimba, muna da 'yan uwa a ƙasar jamhuriyar Gabon waɗanda suna wato ainihin bayyana mana cewa ga abubuwan da yake wakana, kun da yake ta wani ɓangare ma shi ma akwai wato wasu kurakuran da wato ainihin ake ganin yana tafkawa.
Duk da haka dai an samu ci gaba.
Yawwa, musamman kin wato gudanar da harkoki ga baki da sauransu, gudanar da ayyukansu, abubuwa makamantansu. To amma idan aka duba aka ce za a auna kan sikeli tsakanin lokacin da aka yi juyin mulki aka hamɓarar da Ali Bongo Ondimba har wannan lokaci, aka duba aka ga akwai wato ainihin ci gaba, akwai kuma biyan buƙata ga wato al'umma, musamman ɓangaren matasa cikin wannan ƙasa, domin abin da al'ummar Gabon take kira ne a koda yaushe. To mu dai idan ya zama da cewa an yi wannan hukunci kuma an zartar da wannan hukunci, duniya ta riga ta shaida, janar ko in ce gwamnatin wannan wato Brice Clotaire Oligui Nguema, ko in ce ita wannan kotu, dole ne za ta ci gaba da bin diddigi, kuma dole ne za ta amsa wannan hukuncin da ta yanke domin ya zama wasu izina a ƙasashen nahiyar Afirka, domin ba abu ba ne da wanda sabo ne a cikin ƙasashen nahiyar Afirka, wanda kuma mu koma baya yake kawo mana. Idan ya zama da cewa kuma taron da ake tuhumar su za su biya, ya zama da cewa an yi zaman tsayin daka kuma sun biya wannan taron. Mafi akasarin su muna gani ana zuwa za a rage kuɗaɗen taron, kuma ba tare da an yi la'akari da wato halin da al'ummar cikin
ƙasa suke ciki ba. Wasu ma kaga cewa an kulle su, amma gidajen su ba a kamawa.
Yawwa, kuma mafi mafi akasari kuma za ki ga ko da an kama su, gidajen su din ana zuwa a sa kan ana zuwa a sa kasuwa, kuma ana kwato kuɗaɗen al'umma.
akasari amfani kuma da
Waɗannan kuɗaɗen da aka kama, Hadizatu Isa, akwai kuma ɓangaren da ya fi kamata mu duba. Kuɗaɗen da aka kama su wanda duniya ta riga ta shaida, bidiyoyi sun karaɗe ko ina. Waɗannan kuɗaɗen da aka kama cikin jakunkuna, har ila yau ba bayyana mana me aka yi da waɗannan kuɗaɗe ba. Har da kuma har da na ƙasan gado da sauransu. Har ila yau ba, biliyoyin kuɗaɗe ne fa, ba kuɗaɗen wasa ba, na franc CFA da kuma wato dala da kuma wato euro, kuɗaɗe ne na ƙasashe daban-daban. To har ila yau ya kamata kuma a zo a bayyana ko a yi zama kuma domin wato a tabbatar wa duniya cewa ko wa al'ummar Gabon ga abubuwa, alal misali, ko gina asibitoci, ko gina wato makarantu, ko gina wato kamfanoni wanda zai taimaka wa al'umma, domin kuɗaɗen mutane suka sace, kuɗaɗen al'umma cikin ƙasa ne, kuma kuɗaɗen aka kwato har ya kai ga aka yanke musu hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari. Mu fatan da muke kenan, kuma muna fatan wannan hukunci zai amsa sunan shi hukuncin ɗaurin shekaru 20, ba tare da yadda ba yadda muke gani a wasu ƙasashe ba, a yanke hukunci ba tare da ana mutunta waɗannan hukunce-hukunce ba. Za a yi musu sassauci, ba abin mamaki ba ne, domin wato za a yi amfani ko za a ga matsayin shugaba Ali Bongo Ondimba, za a ce to watakila a dalilin shi za a ce za a yi musu sassauci, tun da shekaru 20 ne, bari a rage zuwa shekaru 20, zuwa shekaru 10 ko 5, a ce a yi musu sassauci. Abu ne da ya zama ruwan dare a ƙasashen nahiyar Afirka. Muna fatan cewa dai za a mutunta ba tare da an yi la'akari da son zuciya ko son wato kai a cikin wannan al'amari ba. Kawai al'umma muke nema, kuma al'umma muke kira da ko da yaushe, ko in ce talakawa a ƙasashen nahiyar Afirka, domin su samu biyan buƙata da kuma yarda da aminci kamar yadda suke kira a ko da yaushe.
Madalla, Abdulaziz Garba.
Hadizatu Isa, akwai wanda za su yi tambaya su ce an yi masu wannan hukunci kuma ba sa ƙasar, to ya za a yi? A ka'ida a kowace ƙasa idan aka yi irin wannan shari'an din, ana amfani da 'yan sandan ƙasa da ƙasa wanda ake kira da FBI. Kuma a hali yanzu haka a can din suna ƙarƙashin kulawan ainihin gwamnatin wancan ƙasar da 'yan sandan da ambasadan nan da yake a can suna ƙarƙashin kulawansu. Yanzu ka'ida yadda lokacin da kotu ta ayyana cewar zuwa rana kaza da watan kaza za a biya wannan kuɗin, kuma rana kaza za su shiga fursuna, za su shiga wannan fursuna din. To a wannan Lokacin ɗin, kamar lokacin ɗin za a yi amfani da 'yan sandan ƙasa da ƙasa na FBI a ɗauko su kuma a dawo da su ƙasar ɗin domin su ainihin wato su fara
Domin su ɗauko su daga
Tsare su dai kawai a wata ƙasa ba za a yi ba, amma shari'a dai Za a iya yi.
su za a dawo da su. Yawa, Hukunci ya riga ya tabbata kuma za a iya dawo da su kuma su ci fursunan ɗin.
Madalla da ƙarin bayani ya barista. Gwamnatin Jamhuriyar Gabon dai ta ƙara da wasu mutane 10 makusantan dangin Bongo da aka tsare su a gidan yari, wanda nan gaba su ma za a gurfanar da su a gaban kotu tare da yanke musu hukuncin daidai da abin da suka aikata. Da fatan dai waɗannan hukunce-hukuncen da aka yanke a can Jamhuriyar Gabon za a mutunta su, saboda ganin yadda ake yi wa wasu shugabannin daga baya sai a zo a yi musu sassauci. To da fatan dai Sylvia Bongo da ɗanta Noureddin za su shiga gidan yari na tsawon shekaru 20 kamar yadda wannan kotu na hukunta manyan laifuka ta musamman na birnin Libreville ta wato aiwatar. Da fatan dai kun saurare batun da muka tattauna a kai kuma kun gamsu da labarin da muka kawo muku a wannan safiyar. A yanzu za mu shiga ɓangaren mu ta ƙarshe, shine wato ɓangaren sirrin gida, wanda za mu kawo muku a wannan lokaci bayan da injiniya za mu ji ɗan takaitaccen hutun takaitaccen lokaci kafin mu dawo. Masu kallo, barkamu da isuwa lokacin sirrin gida. Da fatan za ku saurare ni a yayin da nake karantawa. Kamar a koda yaushe muna ba ku dama aiko mana da naku ra'ayoyin bayan na kammala karantawa. Ga sirrin gidan. Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Wa alaikum assalam, ine muku fatan alkhairi. Wallahi shawara na zo ku bani. Ina da saurayi na samari na guda biyu, su duka suna so su zo gidanmu, amma ina so in fara yin istihara. Wannan garinmu ɗaya da shi, ya manyanta, ya yi mini alkawari da dama idan mun yi aure. To amma ni wallahi mummuna ne, kowane minci shi ya kira ni. Idan ina zaune shi in ga kuma ya yi mini transfer kuɗi, dépôt, shi ya yi mini dépôt, wato ya aiko mata da kuɗi. To shi ɗayan kuma mun yi shekara 3 da shi, yana so ya turo amma bai da lokaci. Idan ya fita aiki tun ƙarfe 8 na safiya, shi ƙarfe 8 da dare yake dawowa. Idan yana cikin mota komawa gida, shi ya kira ni, wato kira na bidiyo, mu yi ta hira har sai ya iso gida ya ci abinci muna wannan kiran ɗin. Na ce mishi ya samu lokaci ko kaɗan ya dinga kira na da rana, ya ce wallahi ba shi ba ne. Wani lokaci ko ya ɗaga waya zai kira ta, sai mai gidan shi ya kira shi. A bani shawara cikinsu su biyu don Allah. Na fi son namijin da shi zai bani umarni, ba wanda ni zan bashi ba, wanda duk abin da na ce ya ce hakan za a yi ba. To masu kallo, kun saurari wannan baiwa Allah da take da samari biyu, a cikinsu bata san wanda za ta zaɓa ba. Take buƙatar shawara a gare ku, inda take ce ɗaya in garin su ɗaya amma ya manyanta kuma mummuna ne. Amma a ko da yaushe dai ya yi mata alƙawura bayan sun yi aure zai cika mata waɗannan alƙawuran. To shi kuma wannan ta ce idan ya fita tun ƙarfe 8 na safiya sai ƙarfe 8 na dare, kuma baya tashi kiranta sai lokacin da yake dawowa daga aiki yake kiranta a wannan lokacin na ƙarfe 8 na dare. Kuma ta ce ya samu lokaci da rana ya dinga kira, shi kuma ya ce gaskiya ba shi da lokaci, aiki ne ya yi masa yawa. Take buƙatar shawarwari daga gare ku, inda take cewa ita tana buƙatar namijin da shi zai bata umarni, ba da ita ta bashi umarni ba, akan duk abin da ake buƙata shine wato zai ɗauki wannan hukuncin, ba ita ba. Take buƙatar shawarwari daga gare ku. Kafin nan za mu fara kawo namu a nan wannan zauren duniyar mu a yau. Masu kallo da sauraron mu, ga duk waɗanda suke buƙatan aiko mana da sirrin gida, ga lamba dai A TV naku wanda zai baku dama aiko mana da sirrin gida. Bayan ga haka kuma akwai lambar da zai baku dama aiko mana da shawarwari. Abdulaziz Garba, wace shawara zaka ba wannan baiwa Allah?
To, magana gaskiya, wani lokacin abin da muke so idan aka duba wani lokacin baya ba shi ba ne alheri a gare mu, kuma baya iya ya zama alheri a gare mu. Wani lokacin zuciya na son abu amma kuma ba alheri ba ne. Wani lokacin kuma zuciya abin da bata so shine alheri. Kuma komai da komai Allah shi yake wato yin hukuncin sa lokacin da ya so kuma lokacin da ya ga dama. Kin yi batun istihara, ta yi batun istihara cikin wato sirrin gida kamar yadda ta faɗa.
Haka ne.
Kuma istihara abu ne mai kyau. Idan dai zai yiwu ki dage da akan wannan istihara, domin ina ga kusan ita ce mafita akan wannan al'amarin da kike fuskanta. Amma kuma na zancen kyau, kun da yake komai ya zo da zamani, mataye a yanzu, matasa musamman waɗanda ba su yi aure ba, sun fi son waɗanda a tunaninsu watakila kyakkyawa ne shi, ko kuma tun da kyakkyawa ne za su ya su yi rayuwarsu cikin kwanciyar hankali, kuma za a yi aure cikin kwanciyar hankali ba tare da an samu matsala da sauransu ba. Mafi akasari kuma wannan yana rufe musu idanu. Kuma wasu lokacin kuma kyau mutum, kyau fuska ba shi ba ne kyau zuci, ko in ce kyau fuska ba shi ba ne kyau hali. Za ga mutum mummuna ne amma kuma halin shi kyakkyawa ne. Kamar yadda yaka faɗa, wannan shi mummuna ne amma ko da yaushe, alal misali, ko ma baki tambaye shi kuɗi ba, haka yake wato ainihin sun koyar da kansa, haka yake ƙoƙari ya aika miki kuɗi, ya yi miki depo, abubuwa makamantansu, kawai saboda ya ji yana son ki, zuciyarsa na son ki. Amma kuma ke baki la'akari da wannan ba, baki la'akari da halin shi ba, baki la'akari kuma da wai yana son ki ba. Kuma ni na san cewa ba halitta kike yi ba, kuma ba lallai ba ne ya zama cewa shi cikas ne a rayuwarki ko zai kawo miki tangarda da sauransu. Wannan kada ya ishe ki san cewa idan yau kuka yi aure zai iya biya miki buƙata 100% idan Allah ya sa da kuka yi aure. Kuma shani na kyau ba lallai ba ne ki ta'allaka kan wannan, domin mafi akasari za ga kyau din, wallahi Allah, wani lokacin masifa ne ɓangaren mace da kuma ɓangaren namiji. Sannan kuma shi wanda kike faɗin cewa shi a koda yaushe yana wurin aiki ne, wani lokacin kawai yana ma kira, kuna yin wato ainihin kiraye-kiraye na bidiyo da sauransu, wanda mafi akasari matasa suna wannan, ko ce wato masoya waɗanda matasa ne suna wannan wato a ire-iren waɗannan abubuwan. To idan ya zama na cewa hakan ya kai ga wannan matsayi, yana wato ainihin yi miki, wato yana biya miki bukatunki, ko yana nuna miki kulawa shi ma ko da yaushe, to idan ka duba za ga cewa shi ma ta wani ɓangaren yana nan tare da ke, duk da dai shi baya miki depo, baya aika miki kuɗaɗe kamar yadda ya kamata akai akai, wanda watakila shi kyakkyawa ne, ba lallai ne kuma sai kin rubuta a cikin sirrin gida ba, amma mun san cewa wala Allah watakila kyakkyawa ne, kuma yana aiki, yana fita ƙarfe 8 na safe kamar yadda ka faɗa, yana dawowa ƙarfe 8 na dare. To istihara shine kawai mafita. Watakila idan kika yi a lokacin, Allah zai iya ya wato nuna miki wanda ya fi cancanta, wanda ya fi dacewa, idan zai yiwu. Sannan kuma istiharar kuma daban-daban ce. Akwai waɗanda suna yi da kansu, waɗanda kuma suna sawa a yi musu, kuma akwai waɗanda suna yin nasara, ko kuma wasu istiharan ɗin idan dai kai ba tare da wato ka yi ta a yadda ya kamata a yi ta ba, to ana samun cikas, ana samun kuma kuskure, kurakurai da yawa, ba a samun biyan buƙata kamar yadda ya fi cancanta. Shi yasa ana son mutum idan so samu ya san yadda ake istihara, ainihin asalin istihara, ya yi da kansa. A lokacin watakila insha Allah zai ga biyan buƙata, zai ga sakamako yadda ya fi cancanta, yadda ya fi dacewa. Idan zai yiwu, ki ci gaba da addu'o'i, ki ci gaba da wato ainihin kusantar Ubangiji, ki ci gaba da roƙon Allah, ko in ce salloli, ki yi ƙoƙari na ganin cewa wato ainihin kin roki Allah da ya zaba miki mafi alheri bayan istiharin da zaki. Idan kika yi istihara kuma, Allah Ubangiji zai baki wato mafita akan wato al'amarin da yake fuskanta. Amma sha'ani na kyau ko mara kyau, ko sha'ani na depo da kuma kiraye-kiraye, duk wannan ina ga kusan ba abu ba ne da zaki sa a karan kanki, ko abu ne da zaki la'akari da wai ko wannan ɓangare ne zai iya yayyu za a yi zaman aure cikin kwanciyar hankali da lumana, ko ba za a yi zaman aure cikin kwanciyar hankali da lumana ba. Kada ki ta'allaka kan wannan. Ni iya shawara ta kenan. Idan dai so samu, ki yi ƙoƙari na ganin cewa kin kusance su. Idan kuma bai zai yi istiharan ba, gaya musu kawai zaki. Mafi akasari suna yi, 'yan mataye suna nan da yawa da dama. Kawai kira zaki musu. Idan dai so samu, ki gaya mishi cewa, musamman shi mai aikin, alal misali wanda yake miki kiraye kirayen bidiyo, ki gaya mishi idan dai ya shirya kuma yana nan a shirye, ya wato ainihin yana son ki tsakani da Allah, idan dai so ne tsakani da Allah, wallahi zai aminta da kiranki, kuma zai zo zai gabatar da kansa, zai gabatar da wato ainihin magabatansa, za a yi fitan gida, za a yi aure, abubuwa makamantansu. Idan kuma bai zai yiwu ba, shi ma wannan ɓangare, idan kin ga kina son shi a yadda yake, kike cewa mummuna ne, idan kin ga zaki yi aurensa, tun da istihara ne Tsakanin mutum biyu, ashe kenan shi ma wannan mummunan kina da watakila ragowar kina ji a cikin ranki, watakila kina son shi duk da yake yana miki depo da sauransu. To shi ma wannan ɓangaren zaki ki yi mishi kira, ki ce mishi watakila, alal misali, idan dai yana son ki tsakanin da Allah, ki gaya mishi gaskiya, ya zo a yi zama ko a yi abin da ya fi cancanta, ku yi aure cikin kwanciyar hankali da Iya shawara ta kenan.
Madalla, Abdul
Ina ga idan ba haka kika yi ba kam, babu abin da ya fi wato ainihin shawaran da zan iya baki, kawai istihara. Idan bai zai yiwu ba, ki gaya musu gaskiya tunda aure kike so. Shawara ta kenan.
To, da farko dai, yar uwa, kai ma kin kasa gane wanda za ki ɗauka, balantana mu. A yadda na fahimta, shi wancan wanda yake video call da ke, kin fi son shi. Shi kuma wannan kina son shi saboda
yana sauke ma.
Depo, saboda depo, saboda sauke wanda yake maki. Inda a ce shi kike so, ba za ki ce mummuna ba ne, domin wanda kake so ba za ka taɓa ganin muninsa ba, ba za ka taɓa ganin kuma aibinsa ba. Shi kin kasance da shi ne, kina nan tare da shi saboda depon shi da yake maki. Amma wanda yake maki, in ya taso daga hanya a motan shi ko kaza, yana maki, yana video call da ke har ya je gida, har ya ci abinci, har ya kaza, har ya kaza, na ga alama shi kika fi so. Yar uwa, mafita ɗaya ce da zan baki. Na farko, bayan istihara, yi ta roƙon Allah, Allah ya zaɓa maki miji na gari, ba wai su ba. Imma ɗaya daga cikinsu, imma wani daban zai zo. Ki rinƙa yin addu'o'i guda uku wanda Annabi Zakariya yake yi, annabawa ma da dama suka yi su. Allahumma rzuqni zuriyatan ɗayyiba, ki rinƙa yin su safe da maraice ko da lokaci. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama, ki rinƙa yin su ko da lokaci. Asa rabbi an yahdini sawan sabil, ki rinƙa yin su ko da lokaci. Akwai addu'o'i da dama ainihin wato a cikin ƙaramin littafin nan Hisnul Muslim, wanda yake ya kamata ki same shi. Akwai du'aul istihara a ciki, akwai addu'o'i da dama da ya kamata ki yi. Ya kamata a ce ki, kuma ya kamata ki kusanci iyayenki, ku yi shawara. Iyayenki sun fi ki hangen nesa, sun fi ki sanin me ya kamata, sun fi ki sanin cewar me ya kamata a yi. Ya kamata ki yi shawara da iyayenki akan wannan mutane guda biyu, imma ki bar su duka biyu, imma ki zaɓi ɗaya daga ciki, imma kuma ki ci gaba da roƙon Allah, Allah ya zaɓa maki mafi alheri a cikinsu, shine kawai.
Madalla, shawaran da ni zan baki, wato shawarar ita ce kamar yadda kika faɗa tun farko, ya kamata ki istihara, istiharan zaki, saboda a dukkaninsu guda biyu baki faɗa mana manyan laifuffuka wanda za mu iya yanke hukunci a kansu ba. Wancan kin ce mummuna ne, mummuni halittan Allah ne, ba yanda ya yi. Amma za ki ga wani da munan fiska amma yana da kyawawan halaye, kyakkyawan zuciya. To kin ga wannan ya kamata a ce kin duba. Shi wancan din ma baki faɗa mana shi ma laifinsa ba, laifinsa ɗaya kiran ki daren da yake yi ne. To amma zama zaki cikin waɗannan guda biyu, kar ki yi ma kanki zaɓi, ki bari Allah ya yi wa miki zaɓi. Allah ya miki zaɓi mafi alkhairi a cikin waɗannan mutanen biyu. Kawai abin da zaki kenan, ki istihara kuma ki dinga addu'o'i. Allah zai bayyana miki wanne ne daga cikinsu zai kasance mafi alkhairi a gare ki. Shawara ta kenan, da fatan kin saurari shawarar mu. A yanzu za mu baiwa masu kallo da sauraron mu lokacin su da za su aiko mana da nasu kuma shawarwari. Injiniya, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai, mu ne masu kallon ku da sauraron ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai, mu ne masu kallon ku da sauraron ku daga nan Magari Kitari ta Jamhuriyar Nijar. Magari Kitari département ce a région de Zinder. Ni kuma sunana Alhaji Sani Isa Surnan Audi, kuma yanzu gaskiya na girma da yamma, na koma idan meke, saboda mai ganin abu, muna gano wasu abubuwa a nesa. Wannan al'amari wanda ya faru a Abuja, mu mun daɗe muna ganin irin wannan abubuwan. Ɗan siyasa, kai in aka ce yau soji da aka baka su kare lahiyarka sun gudu sun barka, ina tamanin mai sharar ofis ɗinka ma ya kama kai saka a magewa ya rihe. Amma an kalli sahi duk ɗan siyasar Afirka, ban ce ba, ban san ba Turai, Amma ɗan siyasar Afirka fa ma waƙar Shata ce da yawa. Alhaji Maude ɗan Abdullahi ya ce, ɗan Abdu mutum mugun icce, shi za ka dasa sai ya girma, an ka zo shan inuwar kuma ku yi tawaye. Me yasa 'yan siyasa lokacin da suke neman ƙuri'a da kujera sun san su kwantar da kansu su yi komi da komi, amma suka riga suka hau wannan kujerar kuma sun fi ƙarfin kowa? To wata duniya ce za ta zauna ba soji? Jami'an tsaro suna bin umarnin uwayen gidansu ne. Kuma abin da wannan yaron ya yi, wallahi ni inda wani mukami garan a Afirka, wallahi da a da yi wannan abin zan naɗa shi marshal. Marshal, ba ma janar ba, marshal zan naɗa shi, irin yadda Idi Amin da ya naɗa kansa. Idi Amin da na Uganda da ya ce shi marshal ne, to wannan da ni zan naɗa shi marshal. Ina so duk lokacin da aka ce an yi bikin magaji, dole a yi na magajiya. Ku tuna fa lokacin da aka samu matsala fa a nan Nijar ta juyin mulki fa, 'yan siyasar da muka zaɓa, mu ne muka zaɓe su, sun san mu, mun san su, amma su ne suka gudu suka bar ƙasar nan, suka ɗarme gindin a kawo mana hari a kashe mu da mu da sojin da talaka. Sun manta dubbin da muka rinka musu, mu bi su da dare, mu bi su da rana, ana ruwa mu tsaya su zo, ana ɗari mu tsaya su zo, ana jibi mu tsaya su zo. Amma su ne suka je suka ƙaura suka bar ƙasar, suka koma daga wasu ƙasashe suke turo 'yan ta'adda su kashe mu. Wai anya ko 'yan siyasa suna da hankali? Gaskiya ni gani nake siyasa ta dawo ma anya ko na shiga. Kuma 'yan siyasa nan su ne suka je suka yi kaka gida a Najeriya, suke ɗaukan hayan mutane suna zagin shugaban ƙasar mu kai tsaye kamar shugaban totuwa ko shugaban wasan kara, zagin da aka wata ne ko shugaban wasan kara ba awa ba. A shugabannin dimokuraɗiyyar da aka zaɓa, a gaya mun wanda za a wa zagin da aka wata ne ya haɗiye ya ƙyale ka. To gaskiya shugabannin siyasa masu samun kujera ta siyasa su shiga taitayinsu. Wallahi za mu zuba mu duka a soji, kuma mu gaya musu su bi umarnin mai gidansu. Da kan ɗa kan jika, ni ba zan rasa kamar 40 da wani abu ba, kuma babu wanda ba ɗan boko ba. To in dai haka ne shugabannin siyasa suke yi, dan ka samu kujera ka zo ka ce zaka ci mutuncin kaki na ƙasar ku, tutar ƙasar ku cewa, tutar ƙasar ku cewa. Wannan kamata ma a yi taron ministoci ma ran gobe Juma'a a tsige shi ma kawai, tunda ai su ma 'yan Najeriya suna shiga harkar mu, tsige shi ya kamata a yi.
Wasu kuma sun ce ya yi murabus da kanshi.
Aw ya fito ya roƙi gafara.
Nyesom Wike.
To madalla, mun gode sosai tsohon direba. Abdulaziz, idan kana da ƙarin bayani.
To, mu dai mun riga da mun gama ba ma wannan baiwar Allah shawara, kuma muna fata dai tana sauraron mu kai tsaye, domin babu abin da ya fi wani istihara kamar yadda za mu jaddada miki. In dai so samu, tun da dai kin bayyana cewa kuma kin san wani istihara, kawai mafita ita ce ki ci gaba da wani istihara, insha Allah za ki ga sakamako mai kyau. Sannan kuma wawu ba kamar yadda barista ya fara, ita ma shawara ce wacce za ki fi mayar da hankali. Idan akwai 'yan uwa makusanta, ki yi ƙoƙari na ganin cewa kin wato bayyana musu halin da yake ciki, musamman mahaifiyarki, idan dai ya yiwu tana nan tana raye, kuma ba abin mamaki ba ne kina tattaunawa da ita, ki gaya mata kawai gaskiya ga halin da yake ciki. Wala Allah akwai ita ma shawarar da za ta baki mai inganci da za ki iya aiki da ita. Ina ga idan kin haka, insha Allah za ki ga sakamako kuma da biyan buƙata akan halin da kike ciki.
To barista.
Mafi akasari mata, musamman 'yan mata, suna duban abin da yake a zahiri ne. Duba ganin cewar gaskiya ne babu wanda zuciya kowa ya ce yana son abu mai kyau. Amma a ƙa'ida in aka ce za a bi wato society na maganan zamantakewan aure, za ki ga shi aure an ce maka auri mace, mafi akasari mazaje suna ɗora abubuwa akan mata, kuma ya kamata a ce su kansu matan su ɗora abubuwa, mizani akan su kansu mazan ɗin. Ka auri mace akan don abubuwa guda huɗu: lidiniha, li jamaliha, li nasabiha, li maliha. Addininta, wato nasabi asalinta, li maliha arzikinta, ainihin wato, yawwa, li jamaliha kyanta.
Amma ɗume Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce? Ya ce ku auri mace don addininta. To don addininta ɗin, alabashin tana da addini, in kyau ya biyo baya duka riban tafiya ne. In asali tana da asali mai kyau ma riba ne, 'yar manya ce riba ne, tana da kuɗin ma riba ne, riba ce. To amma menene addini dai, tana da addini, tana da tarbiyya, shine mafi a'ala. Mafi akasari maza ne suke kula da wannan akan mata. Mafi akasari mata ba sa kula da wannan akan maza. Cika-cikan maza a wajen mata shine kawai money, kuɗi. In dai namijin nan yana da kuɗi, to ya cika ɗan asali ne, yana da kyau, yana da kaza, yana da kaza, yana da addini, in dai yana da kuɗi. So yawanci mata, in dai kana da kuɗi, to kawai ka cika cika-cikan addini a wajensu. Kawai ka cika sharuɗan addini a wajensu, ka cancanta a aure ka.
Ko kai mummuna.
Ko ma ya kake, ko ma ya kake, ka cika sharuɗa. Kuma ko kai wanda yake gashi an san cewar baka da asali ma, an san cewar ma baka da asali, in dai kana da kuɗi, to kawai shikenan fa, kai ka gama asali, kuɗinka sun sai asalinka. Haka zalika za ga idan ko in dai har kana da kuɗin ɗin, to ko ya kowane irin hali kake da shi, ko menene kake da shi, ko baka kai sallah yau ka ba kai sallah gobe ba, su ba ruwansu, kai kawai shikenan ka cika cikakken musulmi. To mafi akasari mata ba sa duba wannan matsalolin ɗin. Kuma har ila yau mata da yawa, ina ba 'yan mata shawara, ya kamata a ce su dinga shawara da iyayensu. Ba yanda za a ce Akan manemansu dole ne ya kamata a ce, inda ba ke za ki aurar da kanki ba, Hadizatu Isa, kuma ya kamata kuma ke duk hangenki, duk wayonki, duk me ake kira, duk girmanki, duk shekarunki, ko me kika kai, ko wane matsayi kika kai, ba za ki dai fi mamarki shekaru ba, za ki dai girmi mamarki ba, ba za ki dai girmi iyayenki ba da tunani da nazari da hankali.
akan manemansu.
Kuma duk wa'anda kika za su zo suna neman ki a anguwa ko a garinku, ba yanda za a ce kin fi iyayenki sanin wa'annan mutane. In iyayenki ba su san su ba, zai iya yiwuwa a ce babanki bai san wane ba, amma ya san babansa. Mamarki ba ta san wane ba, amma ta san kakarsa ma, ko ta san mamarsa, ko ta san kazansa. Kin gani ba, duka zai iya yiwuwa. Wane ɗan wane jikan wane. To idan ma har iyayenki ba san iyayensu ba, za a san a wani anguwa yake kaza kaza. To ba za a rasa dai, iyayenki ba za su rasa dai wani wanda suka sani ba dai a anguwan. Don Allah wane an ce babansa wane kaza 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 kaza, ya suke kaza kaza, dole za a sani. Kuma har ila yau fa ni kullum ina maganan cewar fa maganan aure wallahi ya wuce maganan wasa. Ba wai me ake kira, ba wai aventure ba ne, ba wai tafiya neman kuɗi ba ne a dawo, ba wai tafiya wai na zuwa, in dai ba auren mutu'a, auren Shi'a mutum zai yi ba, za a yi ba na ɗan ƙaramin lokaci. To ana so fa a yi aure na dindindin, mutu ka raba. To middin kuma ba za a bi tsari da ya kamata, ainihin wato tsarin da ƙa'idojin auren da ya shimfiɗe, yanda auren, me zan kira, me zan ma ce, wato ƙa'idoji, wato tsarin da aure, ƙa'idan aure da ya shimfiɗa, yanda ya kamata ya kasance cewar an yi zamantakewan ngeendam, wato an yi zamantakewan rayuwan auren ɗin, an kasance a cikin rayuwan auren ɗin. To mafi akasari mutane da dama za ka ga idan ba a bi ƙa'idojin da suka dace ba, da zaran an zo an yi auren ɗin, an yi ɗan kwanaki da jin daɗi, zumuɗin amarci da angwancin nan ya yi wannan, ya fara, sikarin ya fara ƙarewa. To sai kuma a soma zaman doya da manja, sai kuma a fara zaman haƙuri. Ba a je ko ina ba a ce ana zaman haƙuri. Tun ni bana goyon bayan wai magana wai a ce an yi aure watanni kaɗan wai a ce wai an fara zaman haƙuri. Ba a je ba isa ko ina ba a ce an fara zaman haƙuri. Gaskiya ni irin wannan auren bana buƙatan irinsa. Yawwa, duba ganin cewar kowa aure ne ana yin sa ne don a ji daɗi. In zan yi aure ban ji daɗi ba, don gwanda ma kar in yi shi ma. Gwanda ma kar in yi shi, domin me? Za ka ga wani ka zo ka yi aure, ka shiga matsala, ka shiga ba ka da kwanciyar hankali, ba ka da jin daɗi. Lokacin da kake ma kai kaɗai, ka fi kwanciyar hankali, ka fi jin daɗi, ka fi jin daɗi. To me amfanin auren? Duk auren da babu kwanciyar hankali, babu sakana, babu yani babu jin daɗi a cikinsa, babu rayuwa mai kyau a cikinsa, babu kyautatawa, babu adalci a cikinsa, bai da wani amfani.
Wani za ka ga ma tun kafin a yi auren ne ba a samu daidaituwa tsakanin ɓangarori biyu ba, mace da namiji, ko kuma za a ga cewa ba a yi bincike tsakanin ɓangarorin ba.
Daga baya idan an yi aure sai a soma fuskantar matsaloli saboda an samu matsala akan tarbiyyan guda ɗaya daga cikinsu, ko kuma za ka ga cewa ɗaya daga ciki ma ba gaskiya a tattare da shi. To sai ka ga cewa a soma fuskantar matsaloli, aure kuma bai kai ya kawo ba, a ga cewa an soma maganan saki.
Duk abin da yake haifar da wannan matsalolin, Hadizatu Isa, barin hanya ne, barin hanyoyi, wato ba rashin bincike, wato barin hanyoyin da suka dace ne.
Da Allah ya gindaya.
Ka gane ba, yanda za a ce ka fito da moton ka, mashin ɗinka sabo, ga gutron, ga kwalta, ka bi shi, ka bi da shi, sai ka bi hanyar daji, ka bi hanyar ƙayoyi. Bayan da za ka ce tayan ka ba za ta huje ba, ba zai taɓa yiwa ba ne, ba za ka yi faci ba. Bayan da za a ce wai in fito da mota na, wai ga hanya mai kyau da ya kamata in bi, sai in bi gargada a cikin ramuka. Bayan da za a ce jandir mota na ba zai kare ba, ko kafan mota na ba zai kare ba, ba zai taɓa yiwa ba ne. Ai abu ne gashi zahiri, gashi a fili, mu muka bar hanyoyin da suka dace mu bi wajen auren ne, shi yasa kuma ba za mu taɓa jin daɗin auren ɗin ba. Middin za mu bar bidiyoyi, za mu bi hanyoyin da ƙa'idojin da shari'ar musulunci ya gindaya mana, ya shimfiɗa mana, mu bi mu yi auren ɗin. In za mu bi wannan hanyoyin ɗin mu yi auren, ba za mu taɓa yin nadama ba. Mafi akasari nadaman da muke a wajen aurarrakin mu a wannan zamani, musamman matasa, mafi akasari barin hanyoyi da barin ƙa'idoji da barin abin da ya dace mu yi ne, da barin wa'annan hanyoyin ne ya sa muke shiga yanayin da muke ciki. Mata muna bin kyalkyali, kyawawa, farare, dogaye, kaza kaza kaza, ba ruwanmu da yan su wane ne, ya addinin su, ya kazan su.
Haka ne, barista.
To shine matsalan mu. To haka zalika su ma mazan, su ma matan, in dai ka zo kana da kuɗi, kana sa gizina, kana sa kaza, kana da mota, shikenan kai kam shikenan ka cancanta. Kin gani ba? To idan muka kau da wa'annan duka, muka bi ka'ida da sharuɗan da ainihin wato Annabi ya ce mu yi auren ɗin, in muka bi wannan hanyoyin, ba za mu taɓa yin nadama ba. Iyayenmu ga sunan da kakanninmu, ba mu san ana yin yaji ba, ba mu san ana yin kaza ba. A wannan zamanin, matan zamanin muka san cewar wai ana yaji, muka san ana yaji. Da mutuwan aure sai a yi shekara shekaru a gari ba ya ji auren wance ya mutu ba. Amma yau a zamanin mun nan kusan kullum aure ɗari nawa yake mutuwa kullum a gidajen sarakuna, gidajen suwaye, kullum shari'un aure ake yi kullum. Ko jiya na san auren wata ya mutu jiya.
Madalla, barista, bari na karanta.
Yawa.
Yawa.
Haba.
Dattijo daga Magarin Gitari, mai ranar abu uku, mai ranar mari.
Ba da baka ji shi ba ne.
Nan Magarin Gitari kenan take.
Kai, barista.
Kawarka.
To, yar magana da ta ce so da yi game da kyauta. Kuma mai kasida, wani mai kasida a Kano ya ce arme ba abu ne ba na wasa, bar neman kyau, nemi nagarta. To shi mutumin nan dai ko da mummuna ne ko ma wani iri ne, ai halittar shi ce haka nan. Amma an zuciyarsa mai kyau ce, ai ya yi mai kyau wanda ba san ko me yake cikin zuciyarsa. In kyau ne a halittu, a ƙwari akwai mai kyan maciji, ga su bulbula zane, amma da an gani ya tsere. To ni a gani na dai, an har tana son ta yi rayuwa mai kyau, ta armi dattijon nan wanda ya manyanta, ba dan ni ina dattijo ba, a'a. Ni da rana kada dattijo da yanzu yanzu zan fara ya kana da wani da wani yanzu ne. Kana ce na goyi da bayan dattijo ne, tsoho ne.
Saboda abokinka ne. Saboda abokinka ne.
Dai ka yi nazari. Ni nazarin shawarar da zan baka, ta armi dattijon. Wannan arman na karin hula, wannan arman na saka gari da zamba, ko ta haya ce ma, ko ta haya ce ko ba ta haya ba ce ma, ko kuma ma yanzu za su yi bidiyon da ita yake sawa. Duk mun gani shi, duk in ka zauna arman yana tashi. A yi arme wata ɗaya, wata shida sai an watsa, ba wani abu ne, arman ɗan kwalisa ne. Wannan al'amura ma mafi yawan shi wallahi ba kowa ke kawo da bayan wasan kwaikwayo ne. Su sa kaya su yi fes, su shiga wani gida mai kyau, wanda wani ma a bakin gada yake kwana, sai wasan kwaikwayon ta ya tashi yake zuwa ya shiga ron shi. Amma in yi shiga mai kyau, su mata bakan yara ne, sai su ga kamar da gaske ne. To duk da dai ko na goyi baya ko ban goyi baya ba, ka goyi da ni dai na goyi da baya ra'ayin ta armi wannan dattijan. Zai gaya mata abin da zai amfane ta, kuma za ta ci ribar abin, za ta mai da kuɗinta kuma ta ci riba.
Eh to, Ubangiji Allah sa ta gane, in dai shawara take so, Allah sa ta gane.
Mun gode, tsohon direba.
Ta tsohon direba, mun gode. Akwai saƙon masu kallo da sauraronmu suke cewa, "Assalamu alaikum sara Hausa Bakwai, a gaskiya kuna matuƙar burge ni dangane da shirye-shiryen da kuke gabatarwa, musamman shirin ku na Duniyar Mu a Yau wadda Malama Khadija ke gabatarwa. Mun gode sosai. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara basira. Amin." Mun gode. Daga mai sauraron ku da kallon ku Muhammadu Sani Gazas Cinaji, wakilin jaridar Aminiya a Damaturu, jihar Yobe, tarayyar Najeriya. Mun gode sosai 'yan jarida, da fatan dai kuna nan lafiya.
Mun gode.
Wa alaikum salam. Lafiya, alhamdulillah.
Ya kuke, ya ƙoƙari?
Lafiya kalau.
Allah ya mai da ku gida lafiya.
Amin summa amin, Hajiya Mami.
Game da batun Gabon. Ai ni na gama shi sojan da ya hamɓarar da Bongo family na ma ina ganin shi kamar mutumin kirki ne.
Ali
Don lokacin da ya hamɓarar da shi, shi mo yana da ɗaya ce, yana kuma nuna mishi kuma ina yake son a fita da shi, a kai da shi. Wani fa da aka hamɓarar da shi ba an kulle shi ne. Da har yau ba sake shi, wani ya ce ina kake son ma a kai ka, su gwada a kai ka. Shi kuma lokacin yana zaune yana kan mutanen gari su yarda, ka a yarda a mishi coup, ka a yarda ina suka su fito. Shi kuma wannan ina yake son a je da shi, a fitar da shi gari. Na ban da yin coup da hamɓarar da mulkin da uwar gama bai kai watanni ba. Nan da nan kuma an ci gaba da aiki, ba yi komai kuma gari ma ba a yi juyin mulki ba. Shi ya zama da kamar ɗan shi da matan shi ga ɓannan da suka yi. Kuma bayan an kama shekara 20 da kuma ba su beli. Har aka suka je duban shi mara lafiya, shi tsohon shugaban suka je mara lafiya. Ba a kama su, kuma wanda ba za a kama su da ba za a ba su beli ba ma. Da an ba su har rana mai kamata yau, amma ya ba su beli su je su duba shi wanda aka hamɓarar. Daga wurin yanzu aka ƙara hukunci, bisa an ba su shekara 20 20. Wallahi ya kyautata musu, ni dai a ra'ayina ya kyautata musu gaskiya. Yanzu suna can wurin, yanzu aka ma samu barin gari, kila ya iya bar garin ko shi Nuruddin ɗin. Amma kila ita matan, kila ta ba za ta bar garin, amma kila shi Nuruddin ma ɗan shi ya bar garin ya koma wani wuri in ya samu da zai yi shi haka nan. Amma ni na ga ya kyautata musu sosai, ya kyautata musu ma. Shi yasa tunda sun ci amanar ƙasa ne, sai su zo su biya ƙasa kuma kuɗin da suka ci, su kuma shiga harkansu. Allah zai kiyaye mu duka, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu ga cin amana.
Amin.
Ko na wane ne.
Amin, Hajiya Mami.
Game da batun sirrin gida, ita da magana da ta zubo nan, ba ta zubo shi daidai ba. Ke mutum biyu ke son, kin ce wa mummuna ne, amma misali kamar yana da daman ki. Wan kuma shi bai da daman ki, in ya fita tun safe ƙarfe 8, shi 8 na dare. To ai da ba matsala. Mijinka ya je aiki yana fin za ku tun da safe ƙarfe 8 na safe, yau ƙarfe 8 na dare. Laifi ne. Akwai wani da ba ta da ƙarfe 10 na dare, ba kuma ya je kuma yawon shashanci shi, ya je yana kan aiki ne. Shi yasa she ki duba wanda ke kika ga ya miki, don kika ga kin kasa zaɓowa. Don in kina so shi sa ba za ki ga munin shi ba. Da munin shi da yake na kyautata miki da ya miki kin yadda. Har kuna zance. Yasa yanzu kin ce ya ci yana da muni. Wanga kuma shi ba mai lokaci ba ne. Dukansu masu kyau ne. In kin ɗauki mai munin kin ga yana kyautata miki, fine. Kuma kin ɗauki shi wanda kike so, alamar shi kike so bai da lokacin ki, ya yi lokaci. Amma ga miki in mijin ya fi 8 na safe aiki da kuma 8 na dare, gaskiya ba lokacin bai shi bai dare ba, bai daɗe ba. In dai kin ciwo kamar aiki da yake zuwa, ni ba matsala ciki. A yanzu 8 da ya zo gidan ne. Akwai mai sama ƙarfe 6 na safe, wani ma 5 da yin sallah ya fita, ya kuma zo da daddare. Ya je ne, wani har 8 mata kai ya karya ma gida kenan, tukuna ya fita. Shi yasa ba matsala cikin wannan. She ki saraha, ni zaɓi ya saura gare ki. Da mummunan da wanda bai da lokaci, shi ki ga zaɓi ya saura gare ki da zaki. Don kar ga kamar kin riga kin zaɓi wanda kike so ma. Nawa shawara kenan. Zaɓi ya saura gare ki. Don wan mummuna wan bai da lokaci. Sai mai lokacin kike so ko mummuna, mai lokacin kike so ko wanda bai da lokacin, yanzu ke za ki zaɓa miji. Kuma mummuna mara lokacin, yanzu ke za ki zaɓi wanda kike cikin su biyu, ki zaɓi wanda kike cikin su biyu.
Yana da lokaci kuma yana son
Allah mai da ku gida
lafiya. Mun gode sosai, Hajiya Mami.
Abin da na lafiya. Allah ya kiyaye muna ku, Allah mai da ku gida lafiya.
Amin. Wa alaikum salam, Hajiya Mami, mun gode.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanku da wannan rana.
Barka.
Barista Abdulaziz, Maimuna, barkanku da safiya.
Barka.
Da mai kula da na'ura. Assalamu alaikum gaba ɗaya.
Wa alaikum assalam, barka.
Adala mutanen Gombe.
Wannan abu da ya faru a Abuja, a kan shi ne ma zan yi tsokaci. Abin da ya faru a Abuja, wannan ba abun mamaki ba ne, saboda ya sha faruwa da 'yan siyasa. Galibi sai dai a ce ko 'yan siyasan da ya fice kamar Wike ba. Shi ma gwamnoni da yawa sun sha su samu irin wannan cikas ɗin. Shi dai na wato matsayin minista na Abuja gaba ɗaya, shi yasa wannan abun ya ɗau zafi a duniya. Kuma abin da wannan bawan Allah ya yi, duk da a cikin ladabi da mutunci mai masa amsa daidai da abin da ya yi. Lallai wannan sojan mu ya burge mu, ya burge mu.
Ashe ma lieutenant ne.
Wike na abu ba tun Babu wanda ya taka masa birki ko ya lamarinsa irin wannan soja ɗin.
Lieutenant ne.
Haka wannan soja ya kamata ma a ƙara masa girma. Kuma na ji daɗi matuƙa da gaske da rundunar sojin ƙasar nan suka wato ainihin nuna goyon bayansu ga akan aikin da soja yake yi, ba su bayan ɗan siyasa ba.
Haka ne.
Haka shi ma kuma Wato na 'yan sanda, shugaban 'yan sanda na ƙasa baki ɗaya, yake cewa yake gargaɗin 'yan sanda masu bin Wike, ma'ana wanda suke gadin Wike.
minista. Haka ne.
Yake ce musu duk wanda ya ji rauni a wajen gadin Wike babu ruwansu, sai dai je kula da kansa.
Haka ne.
Wannan magana ta mun daɗi. Ya kamata Wike ya dinga tsayuwa a matsayinsa. Yana jin, barista, kana zuwa Najeriya, kana ganin irin zaluncin da yake yi wuraren Wanda ba su ƙarfi ba.
Mun je Abuja. Mun gani, haka
Saboda mutum ne wanda azzalumi ne.
Sosai.
Don haka abin da ya yi, dama duk abin da kake yi dole za a samu wanda zai fito ya taka maka birki rana ɗaya. Kuma a 'yan siyasar Najeriya ban taɓa ganin mutum mai baƙin jinin Wike ba. Yana da mugun baƙin jini kamar ɓera wallahi, ko in ce kamar jaba.
Haka ne.
Dama mu ya fitine mu. Don haka Ubangiji Allah sa wannan
Tsaba yake da shi.
Sannan kuma shi wannan matashin soja, na ji an ce Atiku Abubakar jiya ya yi masa kyautar wata dalleliyar mota.
Sosai, na Prado.
Abin ya mun daɗi ƙwarai da gaske. Wannan zai ƙara masa azama da ƙwarin gwiwa akan abin da yake yi. Sai Allah rufa asiri. Batun sirrin gida, ita wannan baiwar Allah da take neman shawara, ai ita har yanzu ba ta da alƙibla ma tukunna. Ba ta da alƙibla, ba mu gane ina ne alƙibla ta yi dosa ba. Sannan kuma abin da muke so mace ta sani shine, ki duba wa ya fi son ki, wa ya fi tausayin ki, kuma da gaske ki yake so ya aure ki, ba suran jikinki yake so ba, wani abu da kike da shi na duniya yake so ba, sai ki aura. Amma kika biyo wani kyalkyali, za ki sha wahala. Sannan wato in kun fahimci irin istiharan da take magana, ba wai irin istiharan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar suke yi ba. Istihara ne wanda suke zuwa gun ɗan duba ko bokaye suke musu wannan istiharan, su suke ɗaura su akan irin wannan layi. To don haka ta dawo ta tsaya kan Ubangiji kawai. Kullum muna faɗa mu ba malamai ba ne, amma mun san wani abun da za mu gyara sallar mu da wanda za mu kiyaye imanin mu daidai gwargwado kafin mu mutu nan. Akwai addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wata aya ce a cikin Alƙur'ani, ya ce duk wanda yake yin ta, musamman in kana neman aure, in Allah ya so ya yarda, ba za ka zaɓi tumun dare ba. In auren alkhairi ne a gare ka, to insha Allah za a yi. In ko ba alkhairi ba ne, to wannan auren ba za a yi ba. Za mu gaya mata ta ɗauka ta dinga yi, insha Allah za ta ga amfaninsa. Wannan addu'a ita ce: wa qul rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Wa qul rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Tana cikin Alƙur'ani izu 25 zuwa da 6. Allah dai ya rufa asiri. Gaskiya wasu matan kan kwakwa ne da su wallahi, ba su da fahimta, yadda ka san duwatsu haka suke.
To.
Allah ya ganar da mu. Ubangiji Allah sa ku tashi lafiya.
Daga matan har mazan.
Mai magana Ibrahim Muhammad Burama daga nan jihar Gombe a
Sai ka ce duwatsun garinku na Gomben nan.
Da addu'a.
Na wajen gari.
Alaikum salam.
Talabijin Hausa Bakwai, na gaishe ku, na gaishe ku, sannun ku da aiki. Muna jinjina ma shugaban ƙasar mu General Tchiani. Muna goyon baya 100%. Muna fata Allah ya kama mai, Allah ya kama mai, Allah ya kama musu duk sojojin da suke nan. Su daƙile niyyar 'yan siyasa, su daƙile niyyar Turawa, su daƙile duk wani makiri mai hana ƙasashen mu su samu 'yancin kansu, zamna da daren dam da ƙauyensu da cinansu da arzikinsu, su ci amfanin arzikinsu. Mun ja mun yi goyon baya ga Hausa Bakwai saboda suna ba da dama ga ƙungiyoyi da mutane masana su ba da nasu ra'ayi. Yana ƙara waye mutane kai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Mun gode.
To, batun sirrin gidan, wanga abu mai sauƙi ne. Don
Zara Amoah.
Assalamu alaikum
wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hausa Bakwai. Jama'a, ina kwana?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya kuke? Ya gidajenku?
Kowa lafiya.
Fata na kowa na cikin koshin lafiya. Allah Ubangiji ya kara mana lafiya, Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alheri.
Amin.
To, ya hankuri, ya hankuri.
Mun gode
Allah jikan mahaifiyan kakata.
Amin.
Allah jikanta, Allah sa ta huta.
Amin.
Allah sa zai fi mata nan.
Amin.
Allah hada ta da mala'ikun rahama.
Amin.
Allah sa mu muna cikin kuka, ita tana cikin murna.
Amin.
Allah sa zai fi mata nan. Allah ba mu hankuri. Muna ta'aziyya. Muna ta'aziyya, Allah kara hankuri. To, batun sirrin gidan, wanga abu mai sauƙi ne. Don wa za ki ba Allah zabi. Saboda me muka ce za ki ba Allah zabi? Don wani namiji na nan, kina waje, abin da yake gwada miki daban. In kika shiga, rayuwar da za ku yi daban. Sannan wani namiji kuma na nan, kan na yake gwada miki tun ba ki shiga ba, ko kin shiga haka nan ne, bi ma'ana kan na baban ga saurayi na ya girman ke baki kuɗi. Wani ya zamto ko kin shiga gida, haka za ku yi wannan rayuwa. Sannan wani kuma kika shiga, ba ki samun shi. To yanzu ba za a iya gane. Yasa Allah za ki ba zabi. In babanki, mijinki na za ku zauna, Allah ya zabe miki shi. Allah sa ya riga yi zuwa wancan nan. In kuma wancan nan ke mijinki da za ku zauna hal abadan, to Allah ba shi ma iko ya ci gaba da zuwan neman aurenki. Yasa ki ba Allah zabi. Misali, ina nan kamar istihara kika yi na istihara ne na roƙon Allah. To mu abin da muke da shi mu fari kenan, sai sa wannan abin sauƙi ne. To ina gaishe ku baki ɗaya, Allah kai ku gidajen ku lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To sannan ita da kanta ta duba, ba halin mutum ne kyawun shi ba, kuma ba kyau ne halin mutum. Sannan Allah na yi ma wani baiwan Allah ko wani bawan Allah ga kyau ga hali, wani kuma ga kyau ba hali, wani kuma ga hali ba kyau. To sai sa wannan ya za mu yi mu gane? Sai sa wanga dai, wanga ta ba Allah zabi shine mafi da alheri.
Madalla, mun gode sosai Zara Amoah, da fatan ke ma kina cikin ƙoshin lafiya. Mun gode da addu'o'i, Allah ji ƙan magabata gabaki ɗaya. Sai kuma wani saƙo inda yake cewa kai tsaye ina kallon ku daga jihar Kano, ina muku fatan alkhairi. Saƙo daga Idris Yunusa Hassan Rijiyar Lemo. Mun gode sosai Malam Hassan. Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen shirin Duniyar Mu a Yau. Kamar a koda yaushe muna kawo muku wannan shirin daga ranar Litinin zuwa ranar Juma'a da misalin ƙarfe 10 safiya, wanda muke zaɓen batu wanda muke tattaunawa a kai, wanda ya zagaye shafukan sada zumunta da kuma majiyoyi daban-daban, wanda kuma yake jan hankalin al'umma. Kamar a yau mun zaɓi batu ne daga na Jamhuriyar Gabon, inda aka Yanke hukuncin shekaru 20 ga Sylvia Bongo, matar tsohon shugaban ƙasar Ali Bongo, da kuma ɗanta Noureddin Bongo, wanda aka yanke musu shekaru 20 a gidan yari tare da biyan kuɗin diyya na miliyan 100 na franc CFA. To, wannan batun ne da muka tattauna a kai, sai kuma sirrin gida. Da fatan dai wacce ta aiko wannan sirrin gida ta saurari shawarwari daga bakin abokan aikin nawa namu mu duka a wannan zaure, sa'annan kuma da na masu kallo da sauraron mu. Daga nan tashar Hausa Bakwai Tauraruwar Al'umma, da ni Hadizatu Isa na jagoranci wannan shirin da abokan aiki na Abdul Aziz Garba da kuma Yaya Barista, tashar Hausa Bakwai Tauraruwar Al'umma daga birnin Duwala a Jamhuriyar Kamaru, muke ce da ku ku huta lafiya a gidajenku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu.